الفشل طريق إلى النجاح. والصلاة والسلام على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. التاسع: عن ابن مسعود رضي الله عنه قال: صليت مع النبي صلى الله عليه وسلم ليلة فأطال القيام حتى هممت بأمر سوء. قيل: وما هممت به؟ قال: هممت أن أجلس وأدعه. متفق عليه. Hadisi na tara a wannan babi na mujahada, an karɓo shi daga Abdullahi dan Mas'ud, Allah ya kare da a gare shi, yace: sallaitu ma'an nabi sallallahu alaihi wa sallama lailata, a wani dare na yi sallah tare da ma'aiki sallallahu alaihi wa sallam, fa adalal qiyama, ya tsawaita tsayuwa, hatta hamamtu bi amri su'in, har sai da na so ne wani mummunan aiki. Kila, aka ce da shi: wa ma hamamta bihi, me ka himmanta za ka yi? Ƙala, sai ce: hamamtu an ajlisa, sai da na so na ce na zauna, wa a da'ahu, in ƙyale shi. To wannan shine mugun abu, saboda tsaiwa ta tsaiwa, sai ji kamar ba zai iya ba, sai yake ganin kawai da zai haƙura ya sallame ya bar Annabi alaihi salam. Sai tuna kiyama, in yi wannan, in aka yi rashin sa a yan kiyama ta tashi ba zai haɗu da shi ba. Saboda aka yi haƙura kawai ya ci gaba da binsa alaihi salam. To wani yana nuna mana irin ƙoƙari da tsayawa da jajircewa irin ta Annabi alaihi salam a harkar bin Allah, tunda Allah ya ce da shi: wa abu rabbaka hatta ya atiye kal yaqinu, ka tabauta Allah har sai mutuwa ta zo maka. Saboda haka ya dage, kuma yana yi ne don ya zama bawa mai godiya. Tana nan Aisha radiyallahu anha ta ce: ba za ka sauƙaƙa wa kanka ba? Ubangiji ya riga ya gafarta maka komai da komai, ba zai kama ka da komai ba, ba ka sauƙaƙa ba a kanka? Sai ce: afala akuna abdan shakura, ba zan zama bawa mai godiya ba? To shi akan wannan yake wannan abun. Kuma da yawa yakan ce da sahabbansa radwanullahi alaihim: zan ji kunya kiyama ta tashi a ce annabawa sun fi ni ƙoƙari. Baya san wannan. Yasa suke ta nusar da mutane. Ko lokacin fatahu Makka da an sai na Ali radiyallahu anhu ya gaya wa Abu Sufyan bin al-Harisi, yace: in maza ka ce da shi, tallahi laqad asaraka Allahu alaina wa in kunna la khadi'ina. In kai haka ka tunasar da shi dan uwansa Annabi Yusuf alaihi salam, ba zai so a ce Annabi Yusuf alaihi salam ya fi shi karamci ba. Yana faɗar haka sai ce: na yafe maka, sallallahu alaihi. To wannan mu al'ummarsa da mu ake, kar mu shantake bai kwance mu dinga yau Allah buri, mu ɗauka kawai komai a cikin ruwan sanyi ake samunsa. Ko a Hausa, Bahaushe yana cewa kowa ya ci zomo ya ci gudu, ko ba a kamo zomo daga zaune, balle aljanna. Amma mutumin yawan aka yi sai ya ce wai ka fiye tsauri, ka matsanta wa kanka wajen ibada, wasu dai kawai ka ɗan yi ciɓi-ciɓi kai zaman ka. In kuma ka zauna ba abin da za ka yi, tozartar da ran kake kawai a hira da ba ta da amfani, ko kace na ce da makamantansu, ko ma mutum ya yi abin da zai ɗau zunubi. Kuma ran yana zirarewa, yana ta fita kamar tiriri, kuma ana hisabi, in kiyama ta sai mutum hisabi a kai. Wannan hadisi Bukhari da Muslim su suka rawaito shi. Al'ashiru: an Anas radiyallahu anhu an Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam qala: yatba'ul mayyita thalasatun: ahluhu wa maluhu wa amaluhu, fa yarji'u isnani wa yabqa wahidun, yarji'u ahluhu wa maluhu wa yabqa amaluhu. Muttafaqun alayh. Hadisi na 10, an karɓo shi daga Anas radiyallahu anhu, daga manzon Allah mai tsira da amincin Allah ya ce: yatba'ul mayyita thalasatun, abu uku ne suke bin mamaci zuwa makabarta: ahaluhu, iyalinsa, ahalinsa da danginsa, wa maluhu, da dukiyarsa, wa amaluhu, da aikinsa. Idan lokacin bayi ne, da ‘yan uwansa da bayansa ake haɗuwa a je a kai shi. In kuma ba lokacin bayi ba ne kamar yanzu, wataƙila a cikin ababen hawansa da su za a haɗu a hau a tafi a je a kai shi. A ɗauki mayafi ma, ko da ba wani abu ba, Nasa a rufa a tafi. Wani dai abu da ya shafi dukiya zai bi shi, iya yan uwansa za su bi shi, sannan aikinsa zai bi shi. Annabi alaihi salam ya ce fayar jiyo isnani, biyun za su dawo gida, wannan bai buƙa wahidun, ɗayan kuma shi zai zauna tare da shi ya tashin alƙiyama. Yarji'u ahluhu, iyalinsa da danginsa da ‘yan uwansa za su komo gida, wa maluhu da dukiyarsa, waya baƙa amaluhu, amma aikinsa shi zai zauna da shi, su biyu ba na uku har tashin kiyama. Annabi alaihi salam ya koya gaya mana wannan ne don mu kyautata aiki. Wanda zai zauna da mutum a kabari har sai an tashi kiyama, to mai hankali zai zaɓi abokin zaman sa ya zama mutumin abin kirki, wanda zai faranta masa, ba zai dinga razana shi ba, wanda zai sa a buɗe masa aljanna, iya kundishin ɗin aljanna tana buso shi har tashin kiyama. Amma in mummuna ne, za a buɗe masa ƙofar wuta, ziga zigin wuta ya dinga zubo shi har tashin alƙiyama. Samin amin. Kuma an ce in mutum ya shiga kabarin, idan ke daman kafin a sa shi, hakan aje mutum a bakin gaɓar kabari. In aka ajiye shi an gama gyara, sai an shirya wanda za su sa shi. Kai wane shiga ta nan, kai wane shiga ta nan, kai riƙe kan, kai riƙe tsakiyar, kai riƙe kaza. To lokacin da za a yi wannan, mutum ne, mutane ne, mu ba za mu ji ba, amma kabarinsa ya gaya masa, ka ganni taɗai taɗai nake tas, ba komai a cikina, duk abin da ka shigo ka samu kai ka saka, amma ba ruwana. Duk wanda zai shiga kabari sai kabari ya gaya masa, ba abin da yake cikina, tas nake, kowa yana shaida, amma an ka samu wani abu a cikina kai ka saka, ba ruwana. To saboda haka idan kyakkyawan aiki mutum yake da shi, ana sa shi, daman shi ruhi za a dawo da shi ba irin dawowar bacci ba. In muka kwanta bacci ana cire ruhin, amma ba cirewa mutuwa ba. Idan an tashi ta mutuwa ita kuma an shiga batun kabari, sai a da ruhin, ba irin dawowar bacci ba. Zai ji komai amma ba zai iya magana irin wannan da taharruki da komai ba. To a lokacin zai ga halitta mai kyakkyawar sufa ta shigo ta yi sallama, sai ce kai, wannan kowace irin halitta ce akwai alheri tare da ita, daga ganinta akwai albishir na alheri. Sai halittar ta ce masa ba kowa ba ne, aikin da kai ne a duniya, ya kwance ka za mu zauna tare da kai har tashin alkiyama. In kwa mummunan aiki ya yi, zai ga halitta ta zo da mummuna kama, da ya gani zai ce wannan halitta babu alheri tare da ita, tir da ganinta, tashin hankali ya tabbata a wannan halitta. Sai ta ce a ba komai ba ce sai aikinsa, aikin da ya mummuna shine. Kuma sai ta gaya masa Allah ba ya zalunta kowa, amma shi kyakkyawan aiki ba zai faɗa ka ba, sai kawai kyakkyawan aiki na ma mummunan, saboda ya san za a koka, sai ce Allah ba ya zalunta kowa, duk a wannan mutum ya samu shi ya saka. Ko a yanzu a zamani, da wanda ya buɗe firjin gidansa ya samu ruwa ko lemo, ai sai da ya zuba, in bai zuba ba zai samu ba. To haka kabari yake shi ma, da abin da mutum ya zuba shi zai je itara. Annabi alaihi salam ya yi wannan ne don ya faɗakar da mu duk abin da mai hankali zai yi to ya shirin wannan lokacin, ya shirin wannan lokacin. Na farko dai abin da mai hankali zai lura, ba irin yadda muke ba a yau. A yau in mutum ya shekaru, ya cika shekara kaza ko 50 ko 60 ko 70 ko 80, an ci da wani abu ya ba su dai, zai yi bikin cika shekararsa kaza, sai a je a yi wani ɗibgegen kyak, sai a zo tare da 'yan uwa ya ɗauko wuƙa, sai a yanka, sai a yi tafi, sai gutsara ya ci duk su tsora su ci. In ka tambaye shi da 'yan uwan nasa me wannan ya amfana, me wannan yake nufi, kaga babu. Sai kawai a kukuturce ta ji an faɗa abu ta faɗa, tunda kawai turawa suna yi shine kurin, ko da amfani ko ba amfani mu ma sai mu je mu yi. Amma mai hankali idan ya kai wani lokaci Kamar mu yanzu, ai kaga mun shigo sabuwar shekara ta shekara 1445, yau kwana nawa kenan? Kwana 4 da shigarta. To kaga me ya kamata mu yi? Sai mu lissafi cewa a ranmu waccan shekara ta fita a lissafinmu ne, amma zara ba ta barin dami. Sannan ita kuma rayuwa dama ce guda ɗaya da Allah yake bayarwa, baya maimaita ta. Duk wanda yake da rai shi kaɗai aka ba shi, ba za a ƙara maimaita masa ba. Kowace irin dama ake nema a iya nan zai samu. To saboda haka an ba shi dama ya kyautata, ya abin da ake so, ya bar abin da ba a so. Sannan Ubangiji ya yi masa ni'ima wadda ba za ta ƙirgu ba. Daman ran jikin kawai burgami ne kamar buhu, an ɗauko ruhi an sa, an sassaka masa wa'yansu abubuwa da za su taimaka masa. Amma ana taɓa ɗaya sai ya zama ba kowa ba. Ana taɓa laka to mutum ya zama mutum, ba amfanin da zai sake yi sai dai zama nauyi ga 'yan uwansa. Ana taɓa fatarsa gaba ɗaya ya zama matsala. Ana taɓa ƙashinsa ya zama matsala. Ana taɓa idansa ya zama matsala. Ana taɓa kunnensa ya zama matsala. Ana riƙe masa bawali ya zama matsala. To duk wannan an yi wa mutum a sadaka, yana ta tafiya baya gani, amma sai sara sanda ya Allah abin da ya ga dama, ya miƙe ƙafarsa. Amma karamcin Allah yana cewa ya kadu samawatu ko ta kadu samawatu ya tafaɗarna minhu watan shakkul wata kirul jibalu ko haddan an da aulin rahmani walada. Idan ɗan adam ya saba wa Allah, balle ya ce Allah yana da ɗa, to sama ita kuma tana ƙoƙarin ta yanke ta faɗo, watan shakkul ardu, ƙasa kuma ta rubza da mutum ta haɗiye shi, wata kirul jibalu hadda, duwatsu su dinga fitar da burkan. Saboda wannan yau idan mutum ya fita zai tafi gidan karuwai, ko zai tafi gidan giya, ko zai tafi wani guri na masha'a, abinda Allah ba haka yake so ba, yana ɗaga ƙafa sama za ta ce Allah ba ni dama in haɗiye shi, amma daina ta tasa. Sama sai ta ce Allah ba ni dama in faɗo masa in yi rugurgu da shi. Amma mai Allah yake sa dan ba ku kuka halice shi ba, ka ji karamci na ba kuka halice shi ba, yasa kuke so ku ƙyale ni da shi, in ya tuba zan karɓe shi. To me ya kamata mumini ya banda ya ba Allah? To duk ran da Ubangiji ya ce wani me yasa kaman haka, ya ji kunya. Allah ya kiyaye mu. Amin. Allah ya kiyaye mu. Muttafaqun alaihi, Bukhari da Muslim su suka rawaito wannan hadisi. Alhadi ashar, hadisi na 11, an ibn Mas'ud radiyallahu anhu qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama aljannatu aqrabu ila ahadikum min shiraki alihi wan naru mislu zalika, rawahu al-Bukhari. Hadisi na 11 an karɓo shi daga Abdullahi dan Mas'ud, Allah ƙara yadda a gare shi, ƙala ice ƙala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, manzala mai tsira da wancan Allah ya ce aljannatu, aljanna aqrabu ila ahadikum, ita ce mafi kusa da ɗayanku, min shiraki na alihi, wato daga hancin takalminsa. Hancin takalmi abu ne mai sauƙi da kata sai ka shura ka sa kurin ka tafi, baya wahala, musamman takalmi faɗi, kana zuwa za ka shura ka zura yan yatsun ka tsakanin yatsun kai tafiyarka. To aljanna ta faka kusa, ta faka sauƙi a gurin mutum. Sai ce wannaru mislu zalika, ita ma kwatankwacin haka wuta take. To ma me ake so? Ana so a nuna mana al'amarin duniya ga baki ɗaya dace ne da kuma tsautsayi, shi kenan, dace tsautsayi. Ubangiji subhanahu wata'ala ya sanya ko ya ɓoye abu uku cikin abu uku. Ya ɓoye masoyansa a cikin bayinsa, ya kuma su ɓoye yaddarsa a cikin ɗa'a, ya kuma ɓoye fushinsa a cikin ma'asiya saɓo. Wannan ukun Ya ɓoye su cikin wa'annan. To wannan hadisin wannan yake nuna mana, idan za ka yi mu'amala da mutane, kowa ka yi shi ka girmama shi, don soyayyar da Allah yake yi a mutane ba a goshi take ba, ba a harshensa wajen magana take ba, ba a rawani yake ko iya sa hula ko iya sa riga ba, ba a gogaggen wando yake ba, gogaggiyar mota yake ba, ba tarin kuɗi ba ne ko tarin karatu. Magana ce ta sirri tsakanin Allah da bawansa. Duk mutum in ka same shi, in dai musulmi ne, to ka girmama shi. Baka sani ba yana ci wanda Allah yake so. In ka tara shi kenan ka dace, in ba shi ba ne ba ka fada cikin garari ba. Haka kuma da'a ya ɓoye yaddarsa a ciki. Kar ka zaɓi wata ka ce ita za ka yi ba za ka yi wata ba. Duk abin da aka ce maka wannan biyayyar Allah ce, to yi, ko mun ƙanƙantarsa, kar ka raina. Annabi alaihi zai ce walau an talqa akhaka bi wajhin dalq, ko da murmushi faɗi da mutum kai masa fara'a, kakka raina wannan, sai kai ka aljanna. Ka ga wani langa-langa haka a hanya, ko ga kwalaba ko wani dutse ko wani abu ko wani shara ko itace, ka janye shi, shikenan da'a ce. To saboda haka aljanna kusa take da mutum kamar hancin takalmi, amma a wajen dace. Ma'anar dace shine ka yi wani abu wanda baka ba shi kulawa ba, kai dace Allah ya ce ya yarda da shi, shikenan ka huta. Na aka kowane abu ka samu na alheri ka yi, shi sa ba a tara wajen yi. Za ku ga da yawa idan muka zo nan ina raba wa yara alawa, nakan hana a kama su da hannu a ci a janye su. Sai kaga wannan in yaron ya ji zafi zai zama garari gobe kiyama, sai mutum ya shiga wuta, sai shiga wuta. Saboda ƙarfin ku ba ɗaya ba ne, ko a ce kai tafi nan koma nan, ba a yi. Yaddar Allah ake nema. Sannan ana ba yaran sai babbe mai kwano, sai wani ce kai ma a baka ne, ce ba shi za a yi. Wataƙila duk bayar wadda ake ba ta za a yi dace sai tasa. In ka ƙi ɗan ya sa maka asirka ya ja ka, in nema kake gurinsa kawai za ka yi saboda shi ka haƙura. To haka ake. Haka ɗan adam in ya zo yin abu kawai dace yake nema. Kalma sai ka faɗe ta baka ba ta kulawa ba, sai ta laye al'umma gaba ɗaya in kai dace. Wata kuma in aka faɗe ta ba a ba ta kulawa ba, sai ta yanka wayan mutum. Ta ga tsautsayi ne wannan. Saboda haka dace ake nema a dukkan abin da za ka yi na ɗa'a. To fata ake a yi muwafaƙa Allah ce ya karɓa. To in aka yi wannan sa'ar, to mutum ya sa'a zuwa duniya, ya ci riba da duniya, duniya ba ta ci riba da shi ba. To za ka kar a ware, yi alola ka zauna da ita, yi asuwaki, in za ka sa takalmi sa hannun dama, ai kafar dama, in za ka tuɓe fara tuɓa ta hagu, in za ka sa wando sa kafar dama, in za ka tuɓe tuɓe ta hagu, in za ka ci abinci ko za ka sha ko za ka yi wani mai muhimmanci yi da hannun dama, saboda a mu dace da Annabi alaihi salam. Idan kuka zo da mutane aka zauna aka baka wani abu wanda za a yi amfani da shi kuma a ba sauran ta zaga, akwai wani a dama akwai wani a hagu, ko mun muhimmancin na hagu din ba dama ka fara ba shi, sai dai in na daman yi maka izini. In mutum ya saba wannan ya ba na hagu din don wata isassa, to in yi rashin sa'a tsautsaye ya fada shi kenan ya tafi kenan. Amma in ka fara ba wa na daman, in kai dace Allah ya ce ya yarda shi kenan, ka yi sa'a zuwa duniya, ba a rainawa. Shi yasa Annabi alaihi ya dinga nusar da mu, ya dinga nusar da mu alaihi salam. An zo ya sha ruwa alaihi salam, sai zama na adamarsa Abdullahi dan Abbas ne radiyallahu anhuma, bai fi shekara 11 ba, ga babban wazirinsa, babban amininsa, babban khalifarsa, sirikinsa, abokinsa, abokin shawararsa alaihi salam, sai na Abubakar Siddiq radiyallahu anhu, yana hagu da ya sha. To ka'ida ce, Dole na dama zai fara ba. Sai Abdullahi, ga ka kai ne a dama, amma fa Abubakar ne a hagu. Sai ce ya Rasulullahi, sai dai an kasha, sai dai na sha, saboda inda ka sa bakin nan naka ba zan fifita wani ba, ni ma so nake in saka. Sai ya bashi. To kaga ba kun ƙarfi ba cinya. To wayannan duk ma'arufi ne, so ake mutum yayi. In kuka haɗu da mutane kuka yi haka musafiha, kakka raina wannan. Kafin wannan ya ɗauki hannunsa, wannan ya ɗauki hannunsa, Ubangiji ya muku gafara. To ba a raina abin arziki, kalma ta gari a dinga faɗarta, a dinga kaucewa mummunar kalma. Kallo na ido, in za ka kalli mutane yi musu fara'a, saki fuskarka, amma ɗaura fuska da yi mutane kallon hadirin kaji da cewa mutane ba su ishe shi komai ba, wannan sai ya ja masa matsala a je kiyama a tutsiye shi, a kwashe sallolinsa a biya harara kurin ko kallon hadirin kaji, sai a kwashe sallolinsa a biya wani. To don haka amin, to ake ta kiyayewa. To shine ma'anar aljanna ita ce mafi sauƙi daga ɗayanku a kan wato hancin takalminsa, ma'ana dace. In ka dace da abin da yake so shi kenan. Saboda haka kai hudda da mutane, ka dace da wanda yake so shi kenan. Don wani ko cewa da Allah mai komin tsumangiyan nan ta faɗi, yana korar jaki ka miƙo masa, tun Allah dinga maka 19 ta arziki, ba za ka tsaya ba sai a alfirdausi. Ka faranta masa rai, tunda Allah yana son sa, an dinga maka alheri kenan har zuwa can. Haka kuma in kishiyar haka aka yi, to haka za a dinga kaɗe mutum har zuwa can. So haka ba a raina kyakkyawan aiki, ba a raina mummunan aiki. Amma mutumin yau sai ya raina aiki, sai mutum ya ce wa dan abu kaza ma, to mummunan aiki ko mun kankantarsa ba shi ake kallo ba, wanda aka yi wa ake kallo, kuma tsayar da zai ɗauka ita ake tsoro. In ya ɗauki matsayar ya yi fushi, shi kenan an yi asara, ko wanda ya sai sauke shi daga wannan. To maganinsa kar mutum ya yi. To wannan Annabi alaihi salam yana so ya nusar da mu cewa rayuwa dace ne, kai ƙoƙari duk abin da ake son dacewa da katari to ka yi shi. Shi yasa za ka ga masu karatun ƙur'ani, mutanenmu suna ganin kamar gardawa ne, wai suna karatun ƙur'ani ba karatun littafi suke ba, sai ake ganin su kamar haka haka. Sai ka ji sunan ya Lantana, sai ka ji sunanta sai ya ƙulu, sai ka ji sunanta Harajana. To daddace suke so da katari. Ana cikin karatun, malamin yana karanta gurin a ce albishir an haifi ya, sai ce sunanta kenan. Kaga wannan katari ne a ciki. In aka yi wannan katari izo albarka wannan kalmar ko ayar ta sauka a zuri'ar har tashin a kiyama ta dinga bin su kenan. Katari ake nema. Ita rayuwa haka take. In dai gurin Allah ne to yi ƙoƙari duk abin da ya shafe shi kai ƙoƙari. In suna za ka sa na ɗa to sa sunan mutanen kirki, sai in kai katari wannan ne za su bi su. Sabon Annabi alaihi da dama suke sa sunan ‘yan uwansu sahabbai ruwanullahi alaihim, musamman suka ga ya fice yi wa musulunci rana, sai su sa ‘ya'yansu sunan su domin fatan ya kwatanta aiki irin na wannan. To haka ake. Kuma Annabi alaihi ya sha canja wa mutane suna. In ya ji akwai camfi a ciki sai ce ba sunan ka wane ba, sunan ka wane, sai faɗi wani abu mai alheri. To in aka faɗi wannan mai alherin katari ya shiga, to wannan alherin ne zai dinga bi. Kuma shi sa Annabi alaihi hibbul fa'ala fi kulli shay, yana son fa'alu, fatan alheri a cikin komai. To haka ake ƙoƙarin yin dace. Cikin malamai wanda suka san Allah, suka san ɗabi'un Annabi alaihi akan fa'ali ike yi, ko wani gari suka je ko hotel, sai sun duba wanda yake da wani suna mai alheri, to sai su ce a kama nan, a kama nan. Haka suke yi. Wata rana mun je Maka na da 2004 ne, da la'asar muka fito za mu je unguwa, da ni da Malam Hadi da Malam Haya, Allah ji kansa, Malam Mutara a can Allah ji kansa, da Ustazu na Juma Allah ji kansa, da Malam Jamilu Muhtar. Muna tsayawa a mota muka yi aka, sai direban ya tsaya. Sai Malam Mutar ya ce masu muka, sai ce Farhan, sai ce mu shiga, mu shiga. Fa'ali ne Farhan, farin ciki. Fa'ali ce mu shiga motarsa, za mu samu wannan a gurin Allah. To don haka ake bin irin wannan, don a yi dace yadda Allah ta shiga. In ka zo kana yin wani abu, wani izo, to ba yi masa. Kar ka ce na gama, in dai akwai abin za ka yi masa. Da yawa nakan ga beken mutane ko a haramin Maka ko Madina, nakan yi mamaki. Mutum ya shimfiɗa sufura da magarba da azumi, yana tara mutanen, wani in ya tsallako daga wani gurin ya ga sha'awar abin da yake ba, sai ya ce a'a, wai ba a sufararsa yake ba. To kaga ba a gurin Allah yake nema ba, ya allanta kansa. Dan shi ya yanke abin da ake so ya yanke wannan shi kaɗai Allah zai karɓa. Amma in ya san bawa ne shi, to sai ya bayar. Wataƙila alheri aka nufe shi da shi aka turo wannan, shi aka shirya za a karɓa da zuciyarsa da Iblis ya su kore masa wannan alherin. To a dai taƙaice wannan abin da take nufi kenan, kar a raina saƙo, a duba girman wanda aka saɓawa, ya ce kar a yi kuma aka yi, to wannan ake dubawa. A wata hikaya, ba hadisi ba ne, hikaya ce malamai suke faɗa. Wani ya to yana tafiya, sai haɗu da abokin tafiya. Lokacin azahar ya yi, sai abokin tafiya ce kai da Allah mu ci gaba da tafiya, tana da nisa a gabanmu. Suka ci gaba da tafiya, maimakon ya zama jam'i suri, a yi azahar a ƙarshen lokacinta, la'asar a farkonta, sai ce da Allah mu je ba komai. Ya hana shi har sai da rana ta faɗi, kaga an aikata laifi babba. Aka zo ba a yi azahar ba, ba a yi la'asar ba. Lokacin magariba ya shiga, ya ce mu je da Allah tafiya ce a gabanmu. Ba a yi magariba ba, a yi isha ba, har sai da alfijir ya keto. Sai ce to yanzu za mu rabu, ni zan butawa hanyar, kai za ka bi taka. Amma ka sani, ni sujada ɗaya Allah ya ce na yi ban yi ba, ka ga yanda ya mun, kai ku sallah huɗu ka bari, sai ka san na yi. Ashe Iblis ne. Ce ni sujada ɗaya ni ka ga yanda na zama, kai ku sallah huɗu ka bari, ka san yanda za ka yi. Amin. To abin tsautsayi ne shi ake gudu. Kamar yanda yanzu da yawan ana biki, 'yan mata amare sai su yi kwalliya ta kuɗi da yawa, lokacin sallah ya zo sai ba su wanke ba, ba za a yi sallar azahar ɗin ba, ba za a yi la'asar ba, za a yi magariba ba, za a yi isha ba, sai an gama. To wannan aka yi rashin sa'a, aka rubuta sunan mu ta ƙofar gidan wuta, ya shiga uku. In ba a yi sa'a ba ajalin ya zo a wannan, shikenan magana ta ɓaci. An ce akwai wata da aka zo ana irin wannan, sai mahaifiyarta ta ce ba ta yadda ba, sai ta cire, sai ta wanke, sai ta yi sallah. Ana ta noƙe-noƙe, sauran suna ta zambaran baki, wata ce in dai ni na haife ta sai an yi. Ta yi sallar. Ikon Allah, magariba ba ta yi tana da rai ba, ta mutu. Sai kwananta ashe ya zo ƙarshe. Da ba dan ta bi uwar ta yi wannan ba, to da ta shiga uku a lahira. Wannan sallar sai ta rama ta wataƙila a wuta in ta yi rashin sa'a. To don haka amin, rayuwa bin Allah dagewa ake, ko mun ƙanƙanta sa a yi, katari ake nema. Kar ka raina kyakkyawan aiki, kar ka raina mummunan aiki, don tsautsayi ake gudu. In ya shiga shi kenan. Allah ya kiyaye mu. Wannan hadisi Imam Bukhari shine ya rawaito shi. Ina ga lokaci ya riga ya ja, lokacin sallar isha ya yi. Allah sa mu ta cikin masu katari. Allah sa mu katari a rayuwarmu, kuma mu sani dukan abubuwa na rayuwa da ake samu, ko haɗari ko alheri, yana cikin lafazatu da lahazatu da harakatu da sakanatu da haɗaratu. Shi lafazatu shine furci, lahazatu shine duba da ido. Lahazatu duba da ido.
Sai ne duba da ido. Lafazatu furci, sannan haɗaratu abinda zuciya za ta zinga sassaƙa wa mutum ta ɗora shi a kai. Harakatu shine motsi da mutum zai tashi yi wani abu. Sakanatu kuma ya shiru ya ƙi. To duk haɗarin duniya yana cikin wannan, duk alheri yana cikin wannan. Idan mutum ya furta kalmar mai kyau, sai ta ja masa yardar Allah subhanahu wataala. In ya furta mara kyau, sai ta ja masa fushin Allah subhanahu wataala. Haka lahazatu kallon, in ya kalli abin da Allah yake so ya izina, sai yadda Allah ta shiga. In ya kalli abin da baya so, ƙarshe ya haifan masa da wani abu, domin da Allah ya mutum ya kalli abin da Allah baya so, da buɗe masa za a zai ga kamar tawada ta ɗiga a farar riga ta taɓa zuciyarsa. Allah yana kallon wannan. Sannan haɗaratu zuciyar ta dinga yanyanke abin da take so ta yi. In ta yanyanke alheri, to ya gina akan alheri sai ta tafi a kai. In ta yanyanke sharri, to in ya kuskure ya furta ko ya aiwatar da aiki, ya tafi ke ya ta halaka shi. Harakatu haka, yi motsi ita shi ko wani abu wanda Allah yake so shi kenan. Akwai abin da kuma Allah yake so sai ya ƙi. Kaga sakanati ne ya zamansa lokacin sallah sai ya ƙi, za a je juma'a sai ya ƙi zuwa juma'a. Zai yi wani abu na kirki ko zai umarni da kyakkyawan aiki ko wani ga miyagun ayyuka, sai ya zaman sai ya ƙi. To shi kenan wannan sakanati ne. To a cikinsa alheri yake, a cikinsa kuma shari yake. Ya danganta ga inda mutum ya saka. Allah ya datar da mu. Allah sami katare a rayuwa. Allah sa mu ci riba rayuwa. Ko cewa kamar yanzu da muka zo wannan sabuwar shekarar, ai sai mu auna mu ga cewa kwana 360 mun ba wa duniya baya, mun kusanci kabari. Shine abu na farko. Sannan wannan rayuwar ƙwaya ɗaya ce, ba a maimaita ta, mun samu gibi a cikinta. Sannan wannan rayuwar ita ce hannun jarinmu, da ita muke ci riba ko kuma da ita mutum yake faɗuwa. Shin me muka yi wanda Allah yake so a cikin wannan shekarar? A furcinmu, a dubanmu, a aikace-aikacenmu, ibadunmu, ma'amalolinmu, cin halak, ci da iyali da halak, yin ya sanin ya kamata da kuma yin ya kamata, me muka yi a ciki? Wani muka yi ba daidai ba? Sannan dawa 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 muka taho a farkon shekara, yau duk ba sa nan suna kabari. Me yasa mu Ubangiji ya bar mu su ya karɓe su? Me za mu lura da shi a wannan? Sannan mutum nawa ne aka taho da su da lafiya, a yanzu dai ya salwantar da lafiyar tasu bayan da za su yi, mu ya bar mu da wannan, wace godiya za mu yi masa? To in an zo mutum ya cika wasu shekaru, ba yanka kyak ne a gabansa ba. Wannan ya kamata ya duba, sannan ya ga wane shiri yake yi saboda kabarinsa, sannan wane shiri yake yi saboda rayuwarsa ta gaba ma tukunna. Akwai wata ran gidan talabijin na Ikra ya shiga cikin ƙasashen Larabawa, duk wanda aka tankara kawai tambaya ɗaya suke masa: me ka tanadar wa rayuwarka ta nan gaba? Ba wai ta lahira ba, ta duniya ma. Me ka tanadar wa rayuwarka ta gaba? Ma za a dattale mustaqbalika. Duk wanda suka yi, ban taba ganin wanda bai gigice ba, sai ya gigice rasa abin da zai fara. Ba abin da ya tanadar wa wani abu nasa na gaba in ya tsufa. In jari ne da shi yana ciniki, cinikin yana karbuwa, yana ta garawa. Wani shiri iya haka in kasuwar wani abin ta mutu, wata ce take gara, wani shiri ya tsara? Kowa sai ce shi bai shirya komai ba. Sai ga mutum ce la haula wala quwwata illa billah, sai dai a bashi aka yana makyarketa. Mutum ɗaya ne kawai ya ce na tanadar wa rayuwata ta gaba, na tada na mata tsoron Allah. To wannan shine kawai zaka ce ya amsa wata amsa. Amma wani irin shiri dan adam.